Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani babban zalunci wanda ya wakana, ko mu ce ya jima yake wakana a jihar Legas, inda wasu 'yan sanda su huɗu, ko mu ce mutum huɗu ƙarƙashin jagorancin wani 'yan sanda huɗu ƙarƙashin wato jagorancin wani mai suna Abidun Hakim Ariori, shugaban kamfanin Prosperous a wato Golden Limited, ko kuma Prosperous Ariori Golden Limited, wanda kamfani ne na mallakar filaye da gine-gine da tsara ko kuma gina real estate development. Ariori shine ya jagoranci waɗannan 'yan sanda suka kutsa cikin kasuwa, suka buɗe wuta akan 'yan kasuwa a cikin kantinan su a jihar Legas, wanda hakan ya bayi ga mutuwar mutum huɗu take a nan. Wannan ya faru tun a ranar 27 ga watan August, kaga kimanin wata 2 kenan za a iya cewa da suka gabata. To kuma bayan mutuwar waɗannan mutum huɗu, an garzaya da biyu asibiti, inda su ma suka riga mu gidan gaskiya a asibiti. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata mu ɗauko wannan rahoto daga tushe, ko wannan al'amari daga tushe, mu zo kan har inda aka kashe su waɗannan mutane da kuma bayanin iyalansu da irin kiran da suka yi wa gwamnati na a hukunta masu laifi. Zalunci guba ce mai munin gaske, saboda ɓannar da zalunci yake, Ubangiji Subhanahu wataala ya ainihin haramta kansa zalunci, ba dan zai aikata zaluncin a cikin haƙƙinsa ba. Sai dai Ubangiji ya faɗi haka ne don ya ƙwanƙwasa zuciyar dukkan wani mai girma, dukkan wani mai iko, dukkan wani mai muƙami, dukkan wani mai ƙarfi da yake ganin cewa wane ƙasa da ni yake, na fi ƙarfinsa, zan iya tankwasa shi, zan zalunce shi. Sai Ubangiji ce ya haramta wa kansa zalunci, domin Ubangiji ya tabbatar musu da cewa in suka yi zalunci sai ya hukunta su, domin ba zai yi Ubangiji Subhanahu wataala ya ƙyale azzalumai ba. In yi hakan kamar ya goyi bayan zalunci ne, goyon bayan zalunci kamar aikata zalunci ne. Shi yasa Allah ya ce ya haramta wa kansa zalunci, ba dan a haƙƙinsa zai yi ba balle ya haramta wa kansa, sai dan Ubangiji Subhanahu wataala ba zai taɓa ƙyale azzalumai ba, sai ya musu hukunci a tsakaninsu. Shi yasa ya ce a waja'altu bainakum muharraman, na saka shi a tsakaninku a matsayin haramun, ma'ana zalunci haramun. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa zalunci yana janyo duhun kabari. Iyyakum wa-zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah, iyyakum wa-zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Ku kiyayi zalunci, zalunci da ne ranar alkiyama. Wani ya hada daga kabari bayan mutuwa har zuwa filin alkiyama, ranar da ake tafiya akan sirati ake neman haske. Yawma taral mu'minuna wal mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Ranar da za ga mu'minai maza da mata hasken su yana tafiya a gaban su da gefen su, a ranar da su kuma munafikai Ubangiji subhanahu wataala zai jarabe su da duhu, za su riƙa cewa wato ku juyo, naqtabis min nurikum, kunna daga hasken ku, da ba tare muke da. Almuhim, ranar da kafafuwa suke zamewa da kan siradi su fada wuta, lokacin da ake buƙatar haske, lokacin da ake tafiya akan siradi, wacce gada ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adaqqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayfi, ta fi gashi sirantaka, ta fi takobi, ya fi gashi sirantaka, ya fi takobi kaifi. Ba shakka zalunci musiba ce babba, tashin hankali ne ba ƙarami ba, abu ne da yake janyo wa mutum musibu a duniya, ya kuma janyo wa mutum rashin zaman lafiya mai dawwama a ranar gobe alkiyama. Sai dai ƙasar mu Najeriya ƙasa ce da kusan ta fice a zalunci, wanda ya haɗa tsakanin dukkan rukunai na 'yan Najeriya, arewacinsu da kudancinsu. Rahotanni da muke ta samu na garkuwa da mutane da laifuka na ƙwacen waya da fin ƙarfi da danniya da tsarge-tsarge gidajen mutane da tara hanya a garkuwa da mutane da sauran rukunai na miyagun laifuka, abu ne da in ka koma cikin gwamnati za ka samu ya yi kaka gida. Ma'ana akwai da yawa daga cikin jami'an gwamnati da ake zarge-zarge da yawa a kansu. Wasu ana zargin su da hannu a ayyukan garkuwa, Yayin da wasu ake zargin su da ɗaurewa 'yan wuƙa-wuƙa masu ƙwacen waya gindi saboda manufofinsu na siyasa a ranar zaɓe don su yi amfani da su wajen jagaliyanci. Sau nawa ake kama masu laifi kaji an ce wasu 'yan siyasa ne suka kuɓutar da su? Kwana-kwanan da aka ce an kama wani wanda yake da alaƙa da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, amma aka zargi wasu daga cikin manyan masu faɗa ji daga 'yan siyasar jihar da kuɓutar da wannan mai safarar miyagun ƙwayoyin. Laifuka na zalunci da fin ƙarfi da danniya sun zama ruwan dare a Najeriya. Abin da ya faru a jihar Lagos ya samo asali ne sakamakon wato matsalar land grabbers, masu ƙwacen ƙasa. Wannan shine hakikanin abin da ya faruwa. Jihar Lagos jiha ce da take da tsadar filaye da muhalli, kuma jiha ce da ta shahara wajen rusau da nuna talakawa fin ƙarfi da ƙwace musu mahallai. Tun gabanin zuwan Sanwo Olu, tuni jiha ce da ta jima ana yin irin waɗannan abubuwa.
On the fateful day.
Shekaru 2 da suka gabata, tun a watan Janairun shekara ta 2023, wannan mata ta koka kan yadda 'yan kwacen ƙasa suka zo gidanta, suka kwasa mata ƙofa, suka ce ta fito da kayayyakinta, aka sa mukulli a kulle. Daga baya aka zo aka rushe mata gida, babu abin da ba a lalata ba, kamar da bayanin ta nuna a cikin wannan bidiyon. Muna kallonta a cikin tashin hankali, kamar da channel suka ce sun batta babu gida da 'ya'ya kimanin mutum shida. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka fa irin waɗannan abubuwan suke ta faruwa a jihar Lagos. Kwacen filaye da gidaje a Lagos ya zama kamar kwacen waya a jihar Kano.
They destroy everything, all my tenant. This woman, no nothing you see comot because no dey house. All of them no dey house.
Sai dai a wannan lokacin Abidun Hakim Ariori, mamallakin kamfanin Prosperous wato Arori Golden Limited, ya shahara wajen yin grabbing ɗin wato filaye da ƙwace rumfunan kasuwa da shaguna da kantina na mutane da sunan cewa mallakin kamfaninsa ne. Haka hukumar kare, wata ƙungiya ta hukumar kare ɗan adam da ke cikin jihar ta zargi wato shi Ariori yana yin wannan aiki, ta ɗora zargi ƙarar cewa gwamnatin Sanwo-Olu ta jihar Lagos tana amfani da shi ne wajen wato tatse kuɗaɗen talakawanta ta bayan gida. Ma'ana, an zargi gwamnati da mara masa baya ko yin amfani da shi ma kai tsaye a ɓoye ta bayan gida wajen yin wannan ƙwace domin gwamnatin ta tara dukiya ta ainihin kuntatawa talakawanta.
The menace of
Yake cewa kwacen filaye da gidaje da sunan kamfanonin sai da gidaje ya zama sabon kasuwanci na gwamnonin Lagos.
Lagos State.
An zargi hakan ne saboda ya jima yana yi, kamar da shugaban hukumar ta wato kare haƙƙin ɗan adam ya fito ya yi ƙorafi a wata ganawa ta manema labarai, ya ba da labarin irin wahalhalun da suka sha, yana lissafo wata-wata tun daga March har zuwa June har zuwa July, tun gabanin a yi kisan, yadda suka riƙa kai ƙara, musamman al'ummar kasuwar da abin ya faru, wacce ake kira da suna kasuwar wato Owode Onirin Spare Market ko kuma Owode Onirin Spare Market. A mutanen wannan kasuwa da jagorancin wannan hukuma ta kare haƙƙin adam sun sha kai koke, sun kai ƙara wajen gwamna, amma shiru a cewar shugaban na ita wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam. Sun kai ƙara ga majalisar dokoki ta hanyar wani ɗan majalisa, ina ji mai wakilta Apapa, ya faɗa kamar da ya kokanto yayin maganar shi ma dai maganar ƙarshe ta ruwa, ba a iya ɗaukar mataki ba. Wannan mutum Ariori yana ci gaba da yin abin da ya ga dama a cikin wannan kasuwa. In ya ga dama sai ɗebo jami'an tsaro a yi abubuwa. Hatta zanga-zanga an shirya ba ɗaya ba biyu ba domin daƙile wannan fin ƙarfi da zalunci da ake yi a cikin wannan kasuwa a jihar Lagos. To amma dai shiru kake ji, mahukunta sun ki ɗaukar mataki. Har Allah ya kai mu ranar 27 ga watan August wanda ya gabata, wanda a nan ne mai faruwa ta faru. Yaya al'amarin ya kasance? Land Grabber Ariori ya halarci kasuwar Owode tare da rakiyar wasu fusatattun 'yan sanda mutum huɗu ɗauke da manyan bindigu, inda suka kutso cikin kasuwar da nufin tarsasa wasu ma'abota shaguna da ke cikin kasuwar da su tashi, bayan iƙirarin cewa ya ba su notice, kasancewar ya tabbatar musu da cewa yi shi ke da mallakin waɗannan shaguna da ke wannan yanki. Amma ba su tashi ba, ya ƙara maimaita ba su notice, ba su tashi ba, inda suka musanta cewa ainihin wato shi ke da mallakin waɗannan guri, kasuwarsu ce, shagunan su ne, guri ne da suka jima shekaru da shekaru suna ci gaba da rayuwa a wajen. Duk da yake lamari ne da yake a kotu, an sha yin shari'a, to amma hakan bai hana wato a ci gaba da tafiya a haka ba, inda shi Ariori ya ci gaba da nuna musu fin ƙarfi ta hanyar amfani da jami'an 'yan sanda. Sun kutsa cikin wannan kasuwa, sun isa inda shagunan waɗannan bayan Allah suke, suka buɗe musu wuta, wanda hakan ya bayi ga mutuwar mutum huɗu take a nan gurin.
An garzaya da mutum biyu asibiti waɗanda suka shafe watanni kimanin 2 suna jinya, ko wani ya shafe 'yan satuttuka, waninsu ya haura wata, daga baya suka ce gagarin kunan. A yau 18 ga watan Septemba shekara ta 2025, jaridar Punch ta wallafa cewa waccan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ke jihar Legas ta shirya taron ganawa da manema labarai, inda a taron aka zanta da iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, suka ba da labarin yadda labari ya ishe su na kashe 'yan uwansu da yadda suke nema da a gaggauta hukunta su waɗannan masu laifi, tare da kiran hukuma da ta yi adalci. Waɗannan 'yan kasuwa mutum huɗu da aka kashe su ne sai Akinboye, na biyunsu shine Adoye Taiwo, na ukunsu shine Dare Mutuwa, na hudunsu shine Abraham Tamilola. Cikin shekar kuka mahaifiyar Adeoye Taiwo ta bayyana manema labarai yadda labarin mutuwar ɗanta ya same ta. Take cewa, "Na rasa ɗana na fari, na samu labari kai tsaye daga ƙaninsa, yake cewa da ni, 'yan sanda sun harbi ɗana kawai yana zaune a cikin kantinsa, yanzu haka an wuce da shi asibiti. Yayin da na isa asibitin, na same shi yana fama da lumfashi, an saka masa oxygen bayan an yi masa tiyata. Tsawon kwanaki yana kwance a asibiti har zuwa 1 ga watan Satumba, sannan aka tabbatar da ya mutu. Shi ne ɗana na fari, matarsa bata jima da haihuwa ba, ɗansa duka bai fi watanni 7 ba. Sun raba ni da shi, yanzu yaya zan yi da matarsa da ɗansa?" Ta faɗa cikin kuka. Ɗan uwan Abraham Tamilola ya bayyana wa manema labarai cewa, "Ɗan uwana ya rasu ne a hanyar mu ta barin babban asibitin Ikorodu bayan da likitocin asibitin suka kasa cire harsashin da ke jikinsa. Mun nufaci asibitin Ikeja, ba mu kai ga bus stop da ke kan hanyar ba Allah ya yi masa rasuwa. Ɗan uwana ya rasu yana da mata biyu da 'ya'ya uku, an harbe shi yana zaune a cikin kantinsa a kasuwa. Muna so hukuma ta yi mana adalci, kar a bari rayukan 'yan uwanmu su tafi a banza." Yayin da ɗan uwan sai Akinboye yake ganawa da manema labarai, ya ce da su, "An ce mini ɗan uwana ya fito daga shagonsa zai je sayan abinci. A kan hanyarsa ta zuwa sayan abincin ne 'yan sanda suka harbe shi. An wuce da shi asibiti. Dan nan na garzaya na je asibitin, na isa na iske shi kwance akan teburi kamar mai bacci, sai dai jini yana ta zirara daga jikinsa. Haka jini ya ta zuba har ya mutu. Mahaifiyarmu tsohuwa ce mai kimanin shekaru 80, ba zan iya gaya mata ba, shi yasa ma na mata ƙarya cewa ya tafi Libya. Dan uwana ya mutu ya bar mace ɗaya da 'ya'ya uku. Muna so a yi mana adalci, a hukunta masu hannu a cikin wannan laifi." Ta yawan masu kallo, Allah muku raba, wannan shine abin da ya faru a Lagos wanda yake barazanar haifar da hargitsi a cikin jihar saboda rashin adalcin hukuma da zaluncin manyan 'yan kasuwa. Na san cewa kun zaƙu, za kuma ku so ku ji mecece makomar su waɗannan 'yan sanda waɗanda suka yi wannan kisa. Abu ne sananne ko ba abu ne da wala Allah amsa hakan ta riga ta gama ɗarsu a zukatanku a Najeriya. Wanda ya aikata laifi, musamman in ya raɓa hukuma, hukunta shi yakan zama kamar abu mai wahalar gaske. Ba za mu taɓa manta da wani halakakken soja ba ko wasu halakakkun sojoji guda biyu waɗanda suka tare Gwani Aisami ko Gwani Aisami a hanyar Yobe daga jihar Kano zuwa Yobe. Babban malamin addinin Musulunci mai tafsiri a cikin jihar, suka yi masa kisan gilla, suka ɗauke masa mota. Ƙarshe dai kawai abin da aka iya yi, an zo an ce an tuɓe su, an kai su prison. Har yanzu ba mu ji an kashe wani daga cikin waɗanda suka aikata waɗannan miyagun laifuka ba. To, a rahotannin da ke fitowa daga hukumar 'yan sanda, tuni 'yan sandan jihar sun cafke waɗannan 'yan sanda mutum huɗu waɗanda ake zargi da yin wannan, ko kuma aka samu da laifin yin wannan aika-aika ta buɗe wuta, domin kuskure ne mu ko mu ce son zuciya ne ma a kira abin da zargi, bayan ga abu shaidu sun tabbatar ƙarara sun buɗe wuta a cikin kasuwa, sun kashe mutane ba gaira babu dalili. Uban tafiyar, babban ɗan kasuwar da ya jagoranci kisan kiyashin mai suna Abidun Hakim, wato jagoran kamfanin Prosperous Ariori Golden Limited, wanda muka ce wannan ɗan kasuwa land grabber ne, shahararren mai kwacen filaye ne a cikin jihar Lagos, ya tsere, an neme shi an rasa. Hakan ce ta sa jihar ta ainihin ayyana shi, a 'yan sandan jihar suka ayyana shi a matsayin wanted. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa daga baya ya je ya miƙa kansa zuwa ga hukumar 'yan sanda bayan nema ya tsananta a kansa. Wannan ita ce makomar su waɗannan 'yan sanda da shi Ariori. Allah ya muku rahama. Hakika a cikin wannan rahoto akwai darasa da za mu ɗauka waɗanda suke da amfani.
Darasi na farko da za mu ɗauka darasi ne ga 'yan arewa, su fahimci cewa zaluncin wato wasu daga cikin jami'ai ko 'yan kasuwa na kudancin Najeriya bai taƙaita akan 'yan arewacin Najeriya ba. Ba wai abin da wasu suke zato kai kaɗai wato 'yan arewa idan sun je kudu za a zalunce su ba ne, a tsakanin su ma haka al'amarin yake. Matsala ce ta wasu ɓata gari. Da wannan nake cewa ba dukkan 'yan kudancin Najeriya ne ke da hannu akan kisan 'yan arewa idan sun je kudancin Najeriya ba, sai dai mafi yawa kabilanci yana tasiri akan su da ƙaryayyaki da ake gaya musu game da wato 'yan arewacin Najeriya, musamman bayan bullowar ta'addancin MBH da ta'addancin bandit. To wancan wani abu ne daban, cewa an ruɗi mutum ya aikata aika-aika, da kuma waɗanda suke da masaniya cikakkiya, babu ruwan dukkan ɗan arewa da abubuwan da ake aikata, zalunci yake ɗeba su suke aikata abin da suke yi don ƙwace da fin ƙarfi. Don haka mu gane cewa akwai gurɓatattun mutane a kudancin Najeriya da suke ta'addanci akan hatta 'yan kuɗin, ba iya 'yan arewa in sun je can ba. Haka zalika a ƙarƙashin wannan za mu fahimci cewa ba iya 'yan arewa ne suka gurɓace suka lalace ba, kamar da zaka ji ana 'yan arewa kaza, 'yan arewa. Ai gurɓacewa ma ta fi yawa a kudu. Shi ɗan arewa, albarkacin mu 'yan arewa mu muka fi yawa wato a musulunci, mun fi wato kwatanta ma kiyaye abin da ya shafi haƙuƙuwa da yin gaskiya sama da su waɗancan ta wannan fuskar, saboda linzami da muke samu na ainihin wato addini. Amma abin da ya shafi wani lokacin ga irin waɗannan abubuwan sun yi karanci a cikinsu, wannan ba rasa alaƙa da ɗaukar doka da suke a hannu dandana, shi yasa ake taka tsantsan. Amma ba don masu yawan ɗaukar doka a hannu ba ne, to fa ba za ka taɓa kwatanta abubuwan su akan namu ba. Mutane suke ƙona mutum akan garin kwaki, an ce wani ya saci garin kwaki, yaro ne, sai da suka ƙona shi, yanzu a ɗora mutum taya. Amma in ban da haka, duk waɗannan laifukan na rashin gaskiya yiwuwar su faru sun fi ƙarfi a can, saboda ba tushe ne da ake cewa Allah ya ce, Annabi ya ce. Sai dai fa musulmi sun yi wata irin gurɓacewa wacce zan iya cewa society, kar ku ji ina cewa can ina cewa nan, ku ina nufin can da arna ne, a can ma da musulmi da yawa, sai dai nan ma akwai arnan, sai dai kuma nan mu ne muka fiya, ina la'akari da majority ne. To saboda haka musulmi sun yi wata irin lalacewa a yau da ana iya samun wani arnan ya mafi wani musulmin gaskiya, ya fi wani musulmin riƙon amana. Gurɓacewar musulmai ta yi tasiri wajen yawaitar irin waɗannan laifin. Sai dai wannan la'akari da ɗaiɗaikun mutane ne, ba la'akari da gabaki ɗaya al'umma ba. Za ka taɓa cewa wato waɗanda ba musulmi ba sun fi musulmi gaskiya, ko kuma ba ka taɓa cewa society da waɗanda ba musulmi ba ne suka fi yawa sun fi society waɗanda suka musulmi suka fi yawa gaskiya. Sai dai ka iya cewa ɗaiɗaikun mutane ana samun irin waɗannan abubuwan suna wakana. Darasi na biyu da za mu ɗauka shine ajali. Allah subhanahu wataala ya rubuta kowane mai rai ajalinsa, wato lokacin da zai mutu da gurin da zai mutu. Waɗannan 'yan kasuwa mutane ne da suka wayi gari a cikin iyalansu, wani yana da mace ɗaya da yara biyu, wani yana da mata biyu da 'ya'ya uku, wani da kaza, wani yana da kaza, wani da mahaifiya mai kimanin shekaru 80. Sun fito, wala Allah sun yi wanka, sun fito cikin nishaɗi, sun buɗe kantunansu. Ba wanda wala Allah ma a cikin su ya iya tuna mutuwa a ranar. Ba wanda kuma ya taɓa ɗarsuwa a ransa cewa a cikin kantin kaza ka mutu ko a cikin wannan kasuwar za ka mutu. Ba wanda yake kawo haka. Duka waɗannan mutane da kashe, duk da ba a faɗi shekarunsu ba, amma ga duka alamu matasa ne da suke magidanta, waɗanda suke kan ganiyar wato rayuwarsu ta wato ƙuruciya, amma kuma aka zo aka datse rayuwarsu a wannan lokacin bisa hukuncin Ubangiji subhanahu ta'ala. Dama dai hakan ya ci karo da ya dace da ajalinsu. Da haka wannan darasi ne ga dukkan mu, mu ɗauka cewa mutuwa tana iya samun mutum a koyaushe, a ko'ina, a kowane lokaci. Sai dai galibi mutuwa ta fi riskan mutum, masha Allah, ta fi riskan mutum galibi a yanayin da ya fi rayuwa. Shi yasa ya zo a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man asha ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi." Duk wanda rayu kan wani abu zai mutu akai, wanda ya mutu akan abu za a tashe shi akai. Idan hadisin ya inganta, wallahu ta'ala alam. Almuhim, hadisin yana nuna mana abin da mutum ya fiye yi galibi akai yake mutuwa. Sai dai idan wannan abun wani abu ne da Allah kuma ya hukunta ba a kai mutum zai mutu din ba. Amma dai galibi wanda yake direba ne, galibi sai ka samu ta hanyar driving yake mutuwa. Wanda yake dan sanda ne ko soja, sai ka samu a bakin aikin sa yake mutuwa. Da yawa haka zaka je ka tarar da abin. Malami mai karantarwa, sai ka ga galibi wajen karantarwa kawai sai a ce malam ya mutu, ko kuma din zai ne ya gama karatu. Ku duba Sheikh Ja'far, yana ya ɗauko littafi zai karantar, yayi sallah aka harbe shi. Sheikh Awal Albani Zaria ya gama karatun Sahih Bukhari, ya dawo hanya aka kashe shi. Limamai nawa ne suka mutu a sujjada? To da wannan nake nasiha gare mu da mu ɗabi'antar da mu akan alkhairi a koda yaushe, hatta a cikin sana'o'in mu, mu yawaita azkar, ambatan Allah, dan mu san ayin da mutuwa za ta riske mu ba. Mu yawaita istighfari da halarto da tuba.
Mu yawaita karanta littafin Allah hatta a cikin kasuwanninmu, a wajen ayyukanmu, a lokacin da muka samu dama, domin mu san a wani yanayi, a wani lokaci mutuwa za ta zo mana ba. Kada mutum yana cikin gafala kawai ajalinsa ya zo, ya je kuma ya je wa Allah subhanahu wataala a yanayin da bai shirya ba. Haka zalika hakan yana zai ƙara nuna mana mu kiyayi wato rayuwa akan sabon Allah. Wanda ya rayu wajen shan giya da sharholiya da biyan gidan rawa da kallon fina-finai, wala Allah yana cikin yi yake mutuwa. Da yawa daga cikin mutanen da suke mutuwa cikin dare, a ce mutum ya kwanta ya wayi gari ya tashi ya mutu. Abin takaici, yanda muka yawaita amfani da wayoyin hannu, wani zai iya mutuwa yana cikin kallon abin da yake kallo. Wanda ya saba kallon wa'azi, wala Allah yana cikin kallon wa'azi zai rasu. Wanda ya saba kallon batsa da shedanci ko fina-finai ko waƙe-waƙe, subhanallah, wala Allah akan wannan yanayin zai mutu. Da haka waɗannan bayan Allah sun mutu akan sana'ar su kamar da suka rayu akai tsawon lokaci. Darasi na uku shine arhar rai a wannan lokacin. Mun waye gari a yanzu jinin ɗan adam ya zama kamar jinin kiyashi. An waye gari mutanen wannan lokacin suna kisa, ko in ce wasu daga cikin 'yan wutar wannan zamanin suna kisa ba tare da sun duba ainihin wato illar zub da jini ko bala'in da za su jefa wannan wanda suka halaka din ba. Yanzu waɗannan mutane da aka harbe mutane ne magidanta akan filaye ko guri, dan an ce su tashi sun ƙi tashi. Wani yana ikirarin cewa gurin nan mallakinsa ne, sun ce nasu ne, saboda haka zai sa halaka su. Ba ma a dake su ba, ba ma a kama su ba, a kashe su kawai za a yi. Hisabin zaman su a gurin shine in ba ku tashi ba za a kashe ku, za a kashe su. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Jini yayi arha, jinin ɗan adam ya zama ba komai ba. Ku duba yadda mutane suke kisa ba tare sun duba makomar da za su jefa wanda suka kashe ba. Sun sauke masa memory, sun cire masa, dakatar masa da lissafi, sun ɗauke shi daga ban ƙasa, ɗaukewa ta har abada, domin su su rayu a cikin duniyar ko sa dawama tare sun san ba za su dawama ɗin ba har abada. Sun jefa iyalansu cikin bala'i. Waɗannan mutane sun fito sun bar iyalinsu lami lafiya. Kowanne daga cikinsu iyalinsa da su suka dogara, matansu da 'ya'yansu da iyayensu. Sun fito nema musu abinci, ana sa ran za a inganta rayuwa, sai gashi bakin labari ya zo musu cewa rayuwar ta rushe, jin daɗin ya yanke. Babu abin da yake rusa jin daɗi irin mutuwa, kamar da maza Allah ce wato ku tuna, uzkuru hadimal lazzat, ku tuna mai rushe jin daɗi. Mutuwa tana rushe jin daɗi. Ba shakka wannan bala'i ne da su waɗannan makasa suka jefa iyalan waɗannan mutane ba tare da sun duba wato girman bala'i da musibar da za su faɗa ba. Mata nawa ne suka tozarta bayan da karimai ne masu mutunci a gidajen mijinsu, suka dawo suna bara akan titi bayan kashe mazajensu? Iyaye nawa ne da suna da gata, sun fi ƙarfin dukkan komai na rayuwa, sakamakon mutuwar ɗansu wanda yake ɗaukar nauyin rayuwarsu, suka da ababen tausayi, sai dai a taimaka musu? Shin yaya mutum zai yi da wannan alhakin? Ka tozarta rayuwar wani, ka wulaƙanta wani, ka jefa wani cikin bala'i, ka yanke wani farin ciki da jin daɗi, wanda ya haɗa da mata da ƙananan yara da tsofaffi, dan kawai biyan buƙatar zuciyarka. Wani yana daga cikin dalilan da suka sa Allah ba zai yafe wa mai kisan kai ba. Duk wanda ya kashe wani, ko da ya tuba, wannan tsakanin shi da Allah ne, amma haƙƙin wanda aka kashe sai an masa hisabi kuma sai ya tafi wuta kai. Allah Ubangiji ka tsare mu daga taɓewa duniya da lahira. Darasi na uku da za mu ɗauka shine yanda shugabanci yake ƙara rauni a Najeriya. Kamar yadda 'yan fashin daji suke cin karensu babu baka a cikin daji, ake ganin kamar ƙyale su akai, to haka akwai wasu masu aikata laifin suna rayuwa a cikin birane, suna aikata abin da suka dama, suna cin karensu babu baka ba tare da gwamnati ta hukunta su yadda ya kamata ba. Idan ba raunin doka da lalacewar ta ba, yaushe mutumin da ba jami'in tsaro ba ne zai jagoranci 'yan sanda saboda yana da kuɗi su shiga har cikin kasuwa ya ce ku yi harbi kuma su yi? Shi ba kwamishinan 'yan sanda ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba, a'a, ku yi harbi kuma su yi harbi a cikin kasuwa. Wannan yana nuna maka kuɗi kawai shine gwamnati a Najeriya. Idan kana da kuɗi kana iya komai, kana iya siyan sojoji, kana iya siyan 'yan sanda, amma ba dokokin Najeriya ne suka ba dama hakan ba, watsi da dokar da take ta ne ya zama hakan. Sannan ba za a yi kuɗin goro ba. Mahukunta akwai na gaskiya masu son a yi adalci, sai dai duk wanda ya tsaya ya ce sai an yi hukunci na gaskiya, ƙoƙari ake ana ganin bayansa a Najeriya. Wannan yana daga cikin musibu da suka samu al'umma a ƙarshen zamani a yanzu a duniya. Mai gaskiya ko marasa gaskiya na rinjaye akan ko na yin galaba akan masu gaskiya. Sai dai Allah baya ƙyale zalunci, ƙarshe sai Allah ya wulaƙanta azzalumai, ya tabbatarwa da duniya irin abin da suka aikata. Ma'aikatan gwamnati ne suka yi zalunci, suka yi kisa, suka yi abin da suka yi, suka ɗaure wanda suka ɗaure, yanzu sun zama abin tausayi. Daya daga cikin su zaka ga rayuwarsu ta tozarta, ta iyalansu ma ta tozarta, saboda jinanan al'umma da suka tozarta da dukiyoyinsu da mutuncinsu a lokacin da suke da mukami, suke da dama.
Darasi na biyar shine yanda ƙin zartar da hukunci akan masu laifi ke ƙara haifar da wasu masu laifin, ya sa su gawurta, su yi ƙarfi, su raina hukuma, suke ganin su ne gwamnati. Inda ana zartar da doka, da haka bata faru ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.